Wannan gwamnati ta cancanci a bata dama ta yi second term, ganin abubuwa da aka yi. Tun da kake zuwa nan ka yi interview da ni, ka taɓa same ni ina murmushi kamar haka? Ai farin ciki ne. Tun da kake zuwa nan ka yi interview da ni, ka taɓa same ni ina murmushi kamar haka? Ai farin ciki ne wannan gagarumin abin da aka yi. Wannan kujera na neman yaƙin neman zaɓe na CG Musa da shi President Tinubu na North East wanda aka bani, abun farin ciki ne first gare ni da kuma mabiyana da kuma duk mutane al'ummarmu. Ai kaga abin da aka yi, mutane suna shigowa dare da rana suna farin ciki wannan aiki da aka bamu. Kuma muna kyautata zato kuma muna tabbatarwa al'ummar Najeriya cewa za mu yi wannan a cikin lumana, za mu yi shi kuma a cikin kama hankali, za mu yi shi kuma yadda za a maimanta ko kuma za a fitar da asalin abubuwa da suka addabi Najeriya, abubuwa da suka kukan 'yan Najeriya, domin wannan gwamnati ta cancanci a bata dama ta yi second term, ganin abubuwa da aka yi. Yau ayin ka fito daga hanyar airport, ba hanya, ana commissioning project ɗaya baya ɗaya. Yanzu kaga hanyar nan da da kana shiga kana buga pothole, yau hanyar nan suna nan smooth. In ka ji hanyar Karu, ka tashi yanzu haka daga Gombe zuwa Biu, an ba da wani hanya. Ni a kauye na daga gefe da ya kama Mararraba Mubi, an faffasa gada sun kai kusan biyar. Wannan gwamnati ta shiga, a wata 4 suka haɗa wannan gada gaba ɗaya, yau ana tafiya. Ko za ka yi magana abin da ya kama hanyar Bauchi zuwa Gombe, in ka je ina ake magana kusa da hanyar da ya kamun ka shiga Gombe, akwai inda in baka manta ba, ruwa ya yi ta wankewa, ana wahala. Wani lokaci daga za ka je Gombe daga Bauchi sai ka zaga ka bi ta Kari, ka tafi ta Dukku, ka zo ka shiga Gombe. Ko za ka je Yola ne, ka yi tafiya kusan kilomita 200 da wani abu akan ka cover kilomita 140. So wayannan abubuwa ne da aka yi. A fannin tsaro, ka manta lokaci da ya zo ya samu abubuwan na wannan challenges din suna nan da yawa a kasa. Amma za ka yarda cewa da kai da na sani kana tafiya daga nan zuwa Zaria, kai baka bari gari nan ka je Zaria sai wani lokaci. Yanzu ana iya shiga yau kwana nawa da kaji cewa an kama wani a hanyar Zaria, hanyar Abuja zuwa Kaduna? Babu. Duk abin da kake gani na ɓangaren Northwest, abin da ya kama Zamfara, Sokoto, Katsina, ai ana shawo kan abubuwa a hankali. Amma ka san da yake harkar siyasa, akwai 'yan opposition masu ma sun fita suna nasu koke-koke, dole ne za su fitar da cewa su yi amplifying an yi kaza, an yi kaza. Amma in real sense, ai an samu saukin al'amura. Kuma ka yi magana akan haɗin kai. Eh, haɗin kai, ai kun sani lokaci da aka ba mai gidanmu shi CJ Musa appointment, ya kowa daga Sokoto har zuwa Yola, Adamawa, daga Adamawa har zuwa Benue, har lokaci da aka rantsar da shi, ana farin ciki ko ina, ba Krista ba Musulmi. So kuma wannan shine abin da muke addu'a a samu a ko ina a Najeriya, a zauna lafiya, a samu mutane wanda ajandan su shine ci gaban Najeriya, ba wani bangaranci na addini ko kuma bangaranci na yare ba. Ko a nan da ka shiga, ka irga matasa su fi 18 wanda yanzu muna nan muna aiki da su, muna empowering nasu. Wanda ka gani kenan yanzu ma ba wai mun shirya za mu yi wani hira da kuna wannan ba. A wasu wurare suna nan da yawa. Wannan shine agenda Mr. President. Wannan Renewed Hope Agenda da ya sa, in ka zo na ka duba da kuma wannan programs nashi, economics reform da ya sa, is centered on youth empowerment. Ai in ka je wurare daban-daban yau, ka ga dai magana a universities, akwai wannan tallafi da ake ba ma student. Matasa ne ai. Wannan ana ba su tallafin kuɗi don su taimaka wajen makarantansu da sauransu. An ba da kuɗaɗe tallafi da sana'o'i a karkashin wannan gwamnati. Ko ba haka ba? Akwai kuma wannan office da aka bude, NELFUND.
To wancan office ma ai an yi shi ne don matasa. Inda muka fara, muna kan tafiya, shine wannan appointment ɗin ya zo, kuma za mu ci gaba a wannan trajectory. Kar ka manta, ka sha covering program namu na Kristoci da Musulmai haɗi kai, wannan wanda muke kira Interfaith Coalition. Kai ka zo ka cover. Wayannan hanyoyi ne wanda za mu wayar da kan mutane, ba na siyasa ba, amma na cin gaba kasan nan. Cin gaba kasan nan kuma yana ɗaure ne akan abin da mutane za su zaɓa don ya gyara kasan. Domin ko mu haɗa kanmu, in shugabannin kansu bai haɗu ba, ko kuma ba mu kawo shugaba wanda ya iya shugabanci ba, za a koma gidan jiya. Shi ya sa muna magana yanzu, mun ga tafiyar shi Bola Ahmed Tinubu shekara 3. A cikin shekara 3 an yi mana wannan irin gagarumin cin gaba. Muna so 'yan Najeriya su bashi second term domin shi ma ya ƙara akan wannan hidima da ya ma 'yan Najeriya. So mu muna kira ga 'yan Najeriya a zaɓi Bola Ahmed Tinubu 2027.